Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan suna na Annabi alaihi salatu wassalam suna ne mai girma, suna ne mai daraja. Duk wanda kuka ga ya sa sunan, ƙaunarsa da Annabi da soyayyarsa da Annabi ita ce ta sa ya sa wannan suna. An gane ai. Amma akwai haɗari mai matuƙar gaske ga wanda kuma ya sa suna. An gane ai. An fi so in ka sa sunan, to samo laƙabi: Muhammadul Habib, Muhammadul Amin, Muhammadul Mustapha, Muhammadu Muktar. An gane ai. Muhammadu Najib, Mahmud. Waɗannan duk sunaye ne sai a ɗan rakaɓa. Amma kun ga sunan nan zalla, ka kira shi ka daka tsawa, akwai matsala. Ka kira shi ka zagar, akwai matsala. Don wallahi za ka wayi gari gaban Allah kana ganin ka je da aiki, ibada, sallah, azumi, zakka. Allah sai ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce ku tarkata min duk, ku yi min fatali da aikin nasa. Kai baka san me ya faru ba. An gane ai. Kuma ai Alƙur'ani ya ce mana kada ku dinga kiran Annabi kamar yadda kuke kiran ƴaƴayenku. Ko la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a, kamar yadda kuke kiran ƴaƴayenku da shawar a'a, saboda shi ba irin ku ba ne ba. To abin da yanzu misali, in na ba da wani misali guda ɗaya rak, kowa nan sai ya yarda da ni. Idan mace ta haihu, sai aka zo za a sa sunan ɗa, sai mijin ya ce, "Ke, sunan wa kike so a sa?" Sai ta ce, "Da Allah a sa sunan babana." In aka sa sunan baban, da Allah me za ta dinga kiran wannan ɗan? Babana ko mai sunan baba. Za ta yi man wata kinaya. In ma ta ga wani ɗan a hanya ko a wani gidan, "Kai ya sunanka?" "Sunana," a ka ce sunan baba ne da kai. Sai ta ɗan ɗauko ihisani sai ta bashi. Duk inda ta ga ɗan, mai sunan babana. Da Allah ba haka ake? To da Allah wannan baban naki yaya yake da Annabi? Za a haɗa? To ya kika ji nauyin mai su ba fa baban naki ba ne ba fa. A'a, mai sunan baban ne aka girmama shi. To yaya kuma mai sunan Annabi? Magana fa ta lillahi. An sa mai sunan baba an ji nauyinsa, an ƙi faɗar suna. In ma yaron a gida ana faɗar, sai kai ku dinga ce masa Abba, ko a ce masa Halifa, ko a ce a samo wani suna, sai a samar Amir ko Walid ko wane ne ko wace ce, duk a samar. Saboda me? Saboda wai fa alkunya sunan baba ne. To ya za mu san ga sa, ya za mu dinga sa sunan Annabi kuma sai mu dinga faɗar sunan zalla har ma a dinga aibata shi? Akwai wani bawan Allah, ɗan giya ne, ya yi marisa, ya to hanya, sai yara ake ta tsokanarsa. Kun san dai ɗan giya dai a unguwa, ana tsokana, ana tsokana, kawai sai ya yi sa'a ya bi wani yaro a guje, ya haka ana wani, to babban suna ne da shi, wane zai kama ka wa, ya haka ya kama shi, la ya kama wane, kawai sai ya sake shi, ya ce, "Ka ci arzikin mai suna wane." Ya ce, "Je ka." Da Allah ɗan giya ya ji an faɗi sunan, da Allah inda ba wannan sunan ne da shi ba fa, muƙaddara wani sunan ne daban, in ya riƙe shi mai ƙwatarsa, wallahi sai Allah. To a zamanin Annabi Musa ya zo a cikin munajatu Musa, akwai wani Bayahude. Wannan Bayahude ɗan giya ne shi ma a zamanin Annabi Musa.
An gane ai, ya yi shagiya, ya taho akan hanyarsa, kawai sai ya ga fallan Attaura a jiki, kawai sai ya ga sunan Annabi, sai ya faɗi ya sumbanci sunan, kawai sai ya ɗaga ya ci gaba da tafiya. Yana tafiya sai ya faɗi ya mutu. Duk wanda ya gan shi sai ya ratse hanya, kawai sai ya wuce. Annabi Musa, sai ga Jibril, Allah ya ce ka je ka ɗauki wali daga cikin waliyena, ka yi mar sallah, ka yi mar sutura, ka je ka binne shi. Annabi Musa ya zo ya rungume shi, ya san wannan mutumin ɗan giya ne, amma Allah ya ce wali daga cikin waliyansa. A'a, bayan ya gama ma duk abin da za a yi wa mamaci, Annabi Musa ya je munajati. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, wannan bawan ta bayyana, kowa ya sani ɗan giya ne, ba Yahude ne, bai imani ba, amma ka ce wali daga waliyanka. Ya ce ƙwarai. Ka san dalili? Ya ce a'a. Ya sha giya, ya yi mankas abinsa a hanya, sai ya ga Attaura, kawai sai ya ga sunan Annabi na habibi Rasulallah, kawai sai ya sumbaci wannan sunan saboda yana ƙaunar suna, ya faɗi ya mutu. Ni kuma dalilin haka na ɗauke shi na sa shi a cikin waliyaina. An gane ai. To dan Allah, yanzu wannan da Allah ya masa haka, to yaya kai kuma idan ka haura wa suna? An gane ai. Shi yasa sai ka ga gashi sai so da ƙaunar Annabi ce ta sa aka sa. Dan in na rantsuwa ba zan kafara ba, a nan dai garin Kano baki ɗaya, duk gidan da ka shiga sai ka samu mai sunan Annabi. Idan a gidan ma ba a haihu ba, ta ɗoro mai gidan sunansa ne, ko ba haka ba ne? Saboda me? Saboda ƙaunarmu da Annabi. Amma fa sai muna kula da wasu abubuwa. Mai Ahalari ya ce, man sami'a zikira Muhammadan, wanda duk ya ji an ambaci sunan Annabi, wa huwa fi salati, shi yana cikin sallah, fa salla alaihi, to ya salati ga Annabi. A'a, a tsaye kake ko a ruku'i ko sujjada ko zaman tayya ko kana karanta Fatiha ko sura ko ta, ya ce ka saki ka bari kai salatin Annabi. Kuma sallah fa bata lalace ba, tana a to ma ake salatin Annabi a tahiya. An gane ai. To don haka kun ga wannan sunan mun jaye hasaɓe, mun jaye dal, wallahi sai an kula da wannan suna. Kada a dinga sa sunan. In aka sa sunan, to kun san ƙa'ida? Kin ga dai ɗanki ne, amma Allah ke za ki dinga girmama shi. Ba ɗan za ki kalla ba, waye mai suna? In dai an sa sunan dan soyayyar Annabi aka sa sunan, to lallai a girmama shi. In an girmama shi, ba shi aka girmama ba, Annabi aka girmama. Allah ma fa jin nauyin sunan nan yake. A Alƙur'ani Allah sai ce ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal nabiyyu, Ɗaha, Yasin. In aka ji Allah ya kama suna, to akwai dalilin da Allah ya sa ya kama suna. An gane ai. Amma fa in dai aka ga ya'un nida'i ta zo, to ba zallan sunan Allah ya kama ba. In dai ya ta yi kira ta zo, to ba zallan sunan Allah ya kama ba. Sai dai Allah ce ya ayyuhan nabiyu. Amma su Annabi Musa, Allah ce yake ya Musa fakala ana alaika, ya Zakariya inna nubashshirka, ya Adam. Haka fa Allah yake kira, ya Ibrahim, ya Yahaya, kuzal kitaba bi. Duk annabin da Allah zai kira shi, Allah in ya sa masa ya, to zallan sunansa Allah yake kamawa. Amma Allah aka ga yana girmama nan sunan. Allah fa ce mana yi wa waqiruhu wa azzimuhu, mu girmama Annabi, mu ji nauyin Annabi, mu girmama Annabi, mu ji nauyin Annabi. To fa haka Allah fa ya gaya mana. Dan idan Larabawan ƙauye suka zo suna yawa ne, yawa ne, yawa ne, sai Annabi ya fito yana na'am gane nan, sai Allah ce kai kada ku ƙara kiransa irin kiran da kuke, ba a yi masa haka. Allah ya ja kunne ya yi gargaɗi, ya ce wannan sunan a girmama shi. To a taƙaice kun ga wannan sunan yana da girma, yana da daraja, yana da girma. Allah ya ƙara mana jin nauyi na annabi. Don Allah a kiyaye, a kiyaye in an sa to a dinga ƙasa-ƙasa, kar a yi matsawa, kar a za ƙa'ida fa ko dukansa fa ba za a yi ba. Allah wallahi in dai annabin aka nufa da gaske, wallahi ba za a daki mai sunan ba, lallaɓa shi ake, amma sai a kama shi a zane shi a zagar. To Allah dai ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana girman ganin girman annabi. Da wannan kalmomi nake cewa kullu qawli haza astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, Mala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuici da Madina, Allah Ubangiji ya ba da tagari, Allah ya masa zaɓi na alkhairi.